Amfanin basilin da man hulba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Amfanin basilin da man hulba, yadda ake amfani da su. Da farko za ka nemi basilin ɗinka original mai kyau, ma'ana kana iya amfani da Blue Seal, sai ka nemi man hulba shi ma original mai kyau, ka tabbata ɗan ƙasar Egypt ne ko Pakistan ko kuma sauran ƙasashe kamar Saudiyya. Yadda ake yi shi ne, sanda za ka shafa a jikinka nan ya shafi sosai, ka gauraya da ko ɗigo ɗaya ko biyu na man hulba, ko ka gauraya sosai kafin ka gauraya a tafin hannunka sai ka shafa. Magani ne sosai matuƙa, yana amfani kamar haka. Yana maganin ƙaiƙayin jiki, yana maganin tsagewar ƙafa, yana maganin kirci na ƙafa, yana maganin fata mai ƙarfi, yana maganin salewar fata, yana maganin ko jemewar fata, sannan yana maganin bushewar fata. Macen da ke buƙatar mazaunanta su yi laushi ta dinga shafa shi, za ta ji daɗi insha Allahu. Macen da ke son gyara mamanta su yi laushi, shi ma tana iya amfani da man hulba. Su yi laushi za ta iya shafawa. Yana maganin dandruff, ma'ana amosani kenan, yana maganin karyewar gashi, yana cire baƙaƙen ƙuraje masu ɓata fuska, yana maganin baƙi na bleaching ya saka wa fata, da ya saka wa fata. Ana shafawa idan za a yi jima'i, yana janyo ni'ima kuma yana maganin bushewar gaban mace. A yi sharing ɗin wannan bidiyon namu domin taimakon 'yan uwa da abokan arziki. Kar ku manta da subscribe, sannan kuma za ku iya tuntuɓar mu a Ɗan Isa Web3. Kuna iya mana tambaya kai tsaye insha Allahu a Telegram channel ɗinmu na Ɗan Isa Web3. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta yadda ake haɗa abin shine za a samu basilin, muka ba da shawara za ka iya amfani da Blue Seal, kuma za ka samu man hulba shi ma original, ka tabbata na kamfani ne ba waɗanda mutane suke algus ba. Gudun kar ka je ka yi amfani da wanda ba mai kyau ba ne ka ce an baka abin da baya yi. To idan dai har ka tabbata, sai ka yi imani da Allah akan cewar insha Allahu wannan abu ne wanda zai biya ma buƙatarka ta da ikon Allah. Mun gode, mun gode.